Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa a cikin wannan tasha tamu, wato ta Sport TV 1. Kamar yadda muka saba kawo muku sababbin labaran wasannin ƙwallon ƙafa, yau ma mun kawo muku wasu sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa da ɗumi su. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Masu takarar lashe takalmin zinari a Bundesliga. An ci ƙasar Sifaniya tun bayan a karon farko tun bayan wato shekara 4. Manchester United na son Rashford ya ci gaba da take mata leda. Bellerin zai koma Real Betis. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da masu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin mu karanta muku cikakken rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi mana subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. Masu takarar lashe takalmin zinare a Bundesliga. Ranar 30 ga watan Satumba za a ci gaba da wasannin mako na takwas a gasar Bundesliga, inda Union Berlin ce ke jan ragamar teburin. Haka kuma ɗan wasanta wato Sheraldo Becker shine kan gaba a masu wato takarar lashe takalmin zinari a babbar gasar ta ta Jamus ta bana. Sadio Mane da Christopher Nkunku wato suna daga cikin masu wato fatan lashe kyautar idan an kammala kakar nan. Tun cikin wato ƙarni na 1960 zuwa 1970, ɗan ƙwallon Bayern Munich Gerd Muller ya wato gagari kowa, wanda ya lashe kyautar takalmin zinare bakwai a tarihi. Daga nan kuma Robert Lewandowski ya karɓi ragama mai bakwai wato jumla, ɗaya a Borussia wato Dortmund da kuma shida a wato Bayern Munich. Kaftin ɗin tawagan Poland ya zura ƙwallo wato 41 a kaka guda, wadda ya lashe kyautar bara da cin ƙwallo 35 a raga. To sai dai kuma Lewandowski ya koma taka leda a Barcelona a kakar nan. Hakan ne ya sa ya bar ƙungiyar, wato ya bar gurbin takarar wanda zai lashe takalmin zinari a Bundesliga a kakar nan. Haka kuma a bana Erling Haaland, wanda shi ma ya yi ƙaurin suna wajen wato yawan cin ƙwallaye, ya koma buga Premier League a Manchester wato City a bana. Kawo yanzu ɗan wasan Union Berlin wato Sheraldo Becker shine kan gaba mai shida a raga. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kada dai a sha'afa, ana ci gaba wato da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu wato ta Sport TV 1. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa an ci Sifaniya a gida a karon farko tun bayan kusan shekara 4. Switzerland ta je ta doke wato Sifaniya da ci 2-1 a gasar Nation League da suka fafata ranar Asabar. Rashin nasarar da Sifaniya ta yi kenan, Portugal ta mai gurbinta a rukunin farko a A2. Sifaniya tana ta biyu a teburin da maki 8, da tazarar maki 2 tsakaninta da Portugal ta ɗaya. Switzerland mai maki 6 tana ta uku, da kuma wato Jamhuriyar Czech ta huɗu ta ƙarshe mai maki 4. Minti na 21 da fara wasa ne Switzerland ta ci ƙwallo ta hannun Munier Akanji. Bayan da suka koma hutu ne Jordi Alba ya farke, sai dai minti 3 tsakanin Eric Garcia ya ci gida, da hakan ya sa Sifaniya ta yi rashin nasara a karon farko a wasa na 12 da takara a dukkan fafatawa. Rabon da a doke Sifaniya tun bayan ci 2-3 da Ingila ta yi mata a Nation League a Oktoban shekara ta 2018. Wasa na biyu da Sifaniya ta yi rashin nasara a karawa 56 kenan wato a dukkan fafatawa a gida tun bayan shekara ta 2003. Wasannin da za a buga ranar Lahadi a Nation League: Andorra da Latvia, wato Moldova da kuma Liechtenstein, Azerbaijan da Kazakhstan, Slovakia da Belarus, Australia da kuma Croatia, inda Denmark za ta kece raini da takwararta Faransa. Netherlands kuwa za ta karɓi bakuncin Belgium, Wales za ta ƙara da Poland, inda Steven Forest za ta kece raini da Turkey, wato Luxembourg kuwa za ta karɓi bakuncin wato Tunisia. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa Manchester United na son Rashford ya ci gaba da take mata leda. Bellerin zai koma Real Betis. Manchester United za ta yi amfani da wani zaɓi na wato wasanni 12 don tsawaita kwantiragin ɗan wasan gaban Ingila Marcus Rashford, wanda zai ƙare a bazara mai zuwa idan suka kasa cimma matsaya kan sabon kwantiragi da ɗan wasan mai shekaru 24. Har wa yau Manchester United na nazari akan wato tsawaita kwantiragin golan Sifaniya David De Gea zuwa shekara ta 2024. Kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 33 zai ƙare a bazara mai zuwa. Barcelona ta yi ƙoƙarin wato tsawaita kwantiragin tsohon ɗan wasan bayan Arsenal Hector Bellerin har zuwa lokacin wato bazara, amma ɗan wasan mai shekaru 27 da ke buga tawagar Sifaniya wasa wataƙila zai so ya koma Real Betis, wadda ta ba da shi aro a kakar bara. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan ma ka ƙarshen wannan bidiyo namu. Kada a sha ba danna mana alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanar domin kasancewa da labaran duniya ƙwaron ƙasa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Nan kuma a subscribe, a danna alamar like, sannan a share ɗin bidiyo wannan zuwa da yawa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.